وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، wannan shine majalisinmu na shida ko a cikin karatun littafin Alƙasidatu at-Tantaraniya ta wanda ya wallafa ta asali shine Ahmad ibn Abdurrazzaq at-Tantarani, wanda ya rasu shekara ta 485, wanda aka khammasa ta aka mai da ita takhmisi, ta fito cikin baituka 35, aka ƙara mata ɗango uku uku akan kowane baiti daga cikin baituka 35 ɗin nan. To alhamdulillahi, Allah cikin ikonsa ya sa mun kammala zuwa baiti na 26. To yau za mu tashi baiti na 27. Ya ce: ajru man qaddama fi dinin nabiyil muqtafa, amnuhu min shiddati dunya wa ukhra qad kafa, minhu qaddamna li'izzin ta dhillin qadhafa, أصبحت منصورة الراية دين المصطفى، منه واستردى جهادا من إلى الإلحاد حاد، شأنه إعطاء من أدناه من نعمائه، عمم الآلاء في البلدان من أقياله، دأبه إهلاك من قد كان في أعدائه، شأنه إسفاد من والاه من آلائه، واقتدى شانه في الأغلال والأصفاد فاد، ينصر المظلوم والموتور يجلي ظلمه، يهلك الآساد والشجعان يبدي بأسه، يهدم الأوثان والجبار يثني ملكه، يرعد الأطوار بالإيعاد، حتى أنه لو رأته ما اعتدت من حول ذي الإيعاد عاد. Yace: ajru man qaddama fi dinin nabiyil muqtafa, ladan wanda ya dawwama akan bin addinin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, amnuhu shine ya samu aminci, min shiddatid duniya wa ukhra, ya samu aminci daga ainihin tsananin duniya da lahira. Qad kafa, wannan ya isa an aka ce ko iya nan aka tsaya. Minhu qaddimna li'izzin ta dhillin qaddafa, ko yake cewa minhu, daga gare shi ne muka samu gabatuwa zuwa wata buwaya wacce take ƙarƙashin wata inuwa, ƙaddafa, wacce ta yi yalwa, asbahat mansuratan, wacce ta wayi gari a bar taimakawa, ko kuma mansuratan rayatu dinil Mustafa, tutocin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, minhu, daga gare shi ne, wastar da jihadan man ilal ilhadi had, man haɗa ilal ilhadi, wanda ya karkata zuwa ga taurin kai, istarda, ya halaka, jihadan, saboda ya ƙasa da aka yi. Sha'anuhu, sha'aninsa, i'ta'u man adnahu min nu'ama'ihi, bawa wanda duk yake ƙasansa cikin kyautarsa ko ni'imominsa, amma mal'ala a fil buldani min aqyalihi, ya game kyautarsa ta ya game da kyauta fil buldani, a cikin garuwa, min aqyalihi, daga dagattansa. Aqyal jam'u qail, shine dagaci, ko ka ce gwanto, ko ka ce biya maradi, da sunayensa ne. Kawai malaminmu a Nijar shi yake ciya su can suna cewa biya muradi. To amma ina jin ko irin kamar mu ne da Hausa a Hausar Kano a ce takawa, eh, takawa lafiya. To su ana ganin Allah ya biya muradi, to shine sai kawai ma ya zanto ana ma gaya wasu sarakunan biya muradi. To dagaci ko gwanto ko haka dai, sarki dai, amma wanda ba mai sarauta gaba ɗaya ba. Da'abuhu ihlaku man qad kana fi a'da'ihi, sararsa shine halakar da wanda duk ya kasance cikin maƙiyansa. Sha'anuhu, sha'aninsa, isfadu man walahu, Yin kyauta ga duk wanda ya ƙaunace shi, min ala'ihi, daga cikin kyaututtukansa. Waqta da shanihi, maƙiyinsa kuma ya zamo fadun a ɗaure, fil aghlali, a cikin maruru, a cikin ƙuƙumi, wal asfad, da kuma maruruwa. Al asfad shine mari kenan, jam'u safdun ko jam'u usfudun, wa yujma'u ala al asfadi. An gane ko? Watara al mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad. Alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati llahi anna yusrafun alladhina kazzabu bil kitabi wa bima arsalna bihi rusulana fasawfa ya'lamuna idhil aghlalu fi a'naqihim was salasilu yushabuna fil hamim thumma fin nari yusjaruna, ko kuma idhil aghlalu fi a'naqihim was salasilu yushabuna fil hamim thumma fin nari yusjarun. Na wa tasaffadu, za a ɗaure su a mari. Yansurul mazluma, yana taimakon wanda aka cuta, wal tura, da wanda aka kashe wa ɗan uwa. Yujli zulmahu ko yajli zulmahu, yana yaye masa bakin cikinsa. Yuhlikul asada, yana kashe jarumai ko kuma yana kashe zakuna na mutane kenan. Washuj'ana, da jarumai. Yubdi ba'sahu, yana bayyanar da yaƙinsa ga waɗanda suka saba masa. Yahdimul authana, yana karya gumaka. Wal jabbaru yuthni mulkahu, Ubangiji ma yana yaban mulkinsa. Yur'idul auqada, yana girgiza manya-manyan arna masu kama da duwatsu, bil i'adi, ta hanyar ba da tsoro, hatta annahu, har sai da ya zanto, laura'atu ma'tadat min hauli dhil i'adi ad, wato laura'atu adun, da adawa za su ganshi, an gane, ma'tadat min hauli dhil i'adi, ba su isa su huce gona da iri ba saboda tsoron da yake cikin wannan kashedin da ba da tsoron. Kadudu adawa da ta suke cewa man ashaddu minna quwwa, ko man ashaddu minna quwwa. To amma duk da haka inda za su ganshi su adawan ba za su yi wannan ta'addancin ba. To wannan ashbaha ma yakunu bin nabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Kaga wani baitin dai sai ka gani ya dace da makamin annabi sama, wani baitin kuma ko mu ne bamu yi takhrijin daidai ba, ko kuma dai asali ma dai akwai takalluf a wajen tawwa ma'anar ta zama tana nufin waccan ma'ana. Minhu tashrifun lidinil Mustafa alwaddahi al. Minhu, daga gare shi dai akwai tashrifun, ɗaukaka daraja, lidinin Mustafa, ta addinin manzo Allah sama, alwaddahi, wanda yake bayyananne ko mai bayyana gaskiya, al, wanda yake ɗaukakakke maɗaukaki. Minhu tadmirun likufril kafiri, kuma daga gare shi ne halakar da kafircin kafirai, al-ghusham, azzalimai, fal, wanda yake ya karye. Minhu ihlakul li asnamin ala taghuti sal, daga gare shi ne halakar da gumaka, sala ala taghuti, yayi tumbe ko yayi rinjaye, ala taghuti, akan abin da ba Allah ba. Saula shine kamar yadda mage in ta hango bera ko wani abu da za ta kama, aga takura take sai ta bara a kansa, haka damusa ma take yi. To irin wannan takurar da mutum zai yadira shine ake ce masa timbe. Minhu fi nadil a'adi tariqul awjal jal. Minhu, daga gare shi ne, fi nadil a'adi, wato a wurin zama na makiya, tariqul aujali jal, wato mai tafiyar dare na tsarmakatai, jala, yayyawo.
Mai tafiyar dare na tsarmakatai, jala yayi yawo, minhu dai daga gare shi. Yayi yawo a ina? Fi nadil a'adi, a mazauni na makiya. Malahum mudhra'ahum min shiddatil awjal jal, malahum jalun, ba su da wani yawo, mudhra'ahum tunda ya tsorata su, min shiddatil awjal, saboda tsananin tsoron da suka razanar da suka yi. Munjidun, shi mai taimako ne sallallahu alaihi wasallam, ya fito da mutane daga kwari ya da su tudu. Qad kana fi yawmin liqa wal wa'di saf, qad kana ya kasance, saf ya tsarkaka, fi yawmin liqa a ranar yaƙi, wal wa'di da ranar alƙawari. Sajidun mai yawan sujada ne, fi lailihi a daransa. Qad sara wal autara kaf, qad sara haƙiƙa ya kasance, kaf ya wadatar, wal autara a lokacin kyauta, ko kuma na'am shine dai. Sai yake cewa sa'imun mai yawan azumi ne, fi yaumihi a cikin yininsa, fi saifi a lokacin zafi, wal a'da'u kaf kuma ya kame maƙiya. Muqsitun mai adalci ne, adha ya yammata ko ya hantsinta. Wa minhu daga gare shi ne manhalul insafi mashaya ta adalci, saf ta tsarkaka. Ƙahirun wato mai rinjaye ne, amsa alal a'da'i bil ijhafi haf, amsa yawaye gari, hafin ya kewaye, bil alal a'da'i wato akan makiya, bil ijhafi da kai hari. Sada yayi shugabanci. Wal islamu fina thabitun, yanzu ga musulunci nan ya tabbata a cikin mu, wa huwa qa'imun, shi kan yana tsaye tsayin daka. Qad ghadal a'da'u ko ada ne ku eh yawa to qad adal a'da'u, haƙiƙa makiya sun yi shishigi, ko kuma qad gada ne, qad gadal a'da'u sun wayi gari, minhu daga wannan yaƙi nasa, fi samutin ko kuma na'imin suna bacci, fi samutin a cikin kawaici, ba sa iya ma magana. An gane? Sai ya ce qad salimna, haƙiƙa mun kuɓuta, yau mana a wannan yini namu, fi laumin mar'in la'imin daga zargin mutum mai zargi. Sada ya yi shugabanci, wal hussadu masu ƙyashi kuwa, minhu daga gare shi, fin hitatsin da'imin a cikin faɗowa ƙasa a yanayi na dawwama. Inna ulyahu, haƙiƙa ɗaukakar sa, lahum in aka kwatanta ta da su, ko kuma a wurinsu, kazza'za'i kamar guguwa ce, a kazza'za'in nissafi kamar guguwa ce mai tsanani, sa wacce take a mai sheƙewa, wacce take sheƙe bishiyoyi. To haka ita ma wannan ɗaukakar tasa take, kamar yadda guguwa take zuwa take kakkarye bishiyoyi sa, to haka ita ma wannan guguwar take, haka ɗaukakarsa take. To baiti na 33 ya ce lam yazal yu'ti atidan, bai gushe ba yana ba da daɗaɗɗiyar dukiya, hadiran ta kusa. Wa yake ba wa man zara huɗu wanda ya ziyarce shi. Lam yazal yuhlik aduwan, bai gushe ba yana halakar da makiya ko maki, fasidan wanda yake mabarnaci, qad jarahu wanda ya zalunce shi, in ya zalunce shi zai halakar da shi. Haka za muddahuhu yutihimu akhyarahu, haka kuma wanda suke masu begensa yana ba su zaɓaɓɓiyar dukiyarsa. Lam yazal yu'ti li'afin narahu aw tarahu, lam yazal bai gushe ba, yu'ti yana bayarwa, yana bayarwa, aw tarahu bukatunsa, bukatun wa li'afin narahu ga mai bara, mai neman wutar abincinsa, wanda duk ya zo neman wutar abincinsa to yu'ti awtarahu, yu'tihi awtarahu, yana bashi abin da yake buƙata. Awtar jam'u watar, falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha. Athar taqdima, shi ya fifici ya maza maza ya bayar In aka zo nema. Wa'afat ta'khira, kuma ya kyamaci jinkiri, fil is'af, a wajen taimako. Atharat taqdim wa ta'khira fil is'af an gane ko? An gane yadda za a fassara. Satirul mutarri, wato mai sitirta mabukaci ne, wal muskini adha, wal muskini da wanda yake talaka, duk in suka zo wurinsa zai ba su a ɓoye ko ya sitirta su. Adha muntabiz, wato muskini ko kuma mabukacin da ya hantsinta, muntabiz yana abin jefarwa, to shi zai zo ya sitirta shi. Mau'ilan, ya kasance makoma ne, lil armalil maksuri, ga mabukaci wanda zuciyarsa ta kare, ko matar da take mai karyayyar zuciya wacce ba ta da miji. Amsa multa'iz, wanda shi ɗin ya yammata a matsayin mafaka ta wayannan mutane. Juduhul atiyu, kyautarsa mai kama da mamako, fi imhali zar'in yawma id, a wajen farin shuka a wannan ranar, to ita wannan kyautar tasa suhubu aqtarin, wato giragizai ne na sama, suhubu aqtaris sama, buga giragizai ne na sama. Laulam takif, ko da bata zubar da ruwa ba, ma darra, to ai da ba zai cutar ba. Idh lil wara, tunda a mana ko da giragizan sama ba su zubar da ruwa ba, to ba za su cutar ba, saboda a cikin talikai taukafu gadi kafihi, zubar girgije mai sammako na tafin hannunsa. Kasan wanda kafin ka tashi ma ya riga ya zub da ruwa, kafi ya ishe su, ba sai ruwa ya sauka daga sama ba. Dum ala hasmil ida wafrah li hazzin qad wafa, nilta ma qad rumta min a'ta'i rabbi ma khafa. Dum ala i'rad kibrin fi ma'alin qad nafa, dum ala raghmil ida wartaj bi'aud al-eid fi ko dawlatin ko دولة غراء فيها أدوم الإلطاف طاب. Ga baitin ƙarshe nan ma haka ya ce ko? Haka ne. Ba nan kaga ya kamata ya zama da fifi ya sa. Yake cewa dum, ka dawwama, ala hasbil ida, a wajen sare kawunan kafirai, wa furah li hazzin, kai farin ciki da rabo, qad wafa, wanda ya cika, nilta ma qadrumta, haƙiƙa ka samu abin da kake so, min a'ta'i rabbi, wanne daga kyautar Ubangiji na, ma khafa, wanda bai buya ba, kowa ya gani. Dum ala i'radi kibirin, ka dawwama wajen wato kau da girman kai, fi ma'alin, a cikin daraja, qadnafa, wanda wannan daraja din ta kai matuƙa. Dum ala raghmil ida, ka dawwama wajen turmuza hancin makiya, wartaj kuma ka wartaj, sannan kuma wartaji kenan ko ka nema, bi audil idi, wato da dawowar farin ciki, fi daulatin, a cikin wannan daula, gharra, a wacce take fara, fiha adwamul iltafi tab, wadda wato madawwamin kyautatawa tsafa a cikin wannan daula ta kai ta komo. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.